Mai gida, ya mijinyatunka suka ƙara ji da jiki da asibitin ma gaba ɗaya?
Alhamdulillah, alhamdulillah, ba wata matsalar da take buƙatan taimako na gaggawa.
Alhamdulillah. Shi yasa ka dawo gida da wuri?
Kafin in mance, an umarce ni da na wakilci ɓangare na a taron da na shaida miki za a yi akan kiwon lafiya. To, saboda haka za mu tafi gobe.
Gobe?
Gobe fa.
Kuma sai yanzu za ka faɗi min?
To, kin san yadda aiki yake da waɗanga mutanen.
Na sani, amma ya kamata su san cewa kai magidanci ne.
Baba.
Yawwa, Tasi'u na.
Za ka zo bikin ba da kyautar makarantarmu?
Insha Allah zan tabbatar da na taho.
Kar ka damu, za mu zo tare da babanka. Ko? Yana da tabbacin zama gwarzon ɗalibi a makarantar tasu a fannin wasa. Shi yasa yake faɗin haka.
Na'am, haka ne?
Eh, baba.
Kaga ɗan arziki irin mai albarka. Ya ba kai ba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Indo? Ya jikin nasa?
Gashi nan da yana nan yadda yake, har yanzu jikin nashi da zafi.
Oh, sannu ɗan baba. Sannu, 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 ba za a rasa yadda za a yi ba. Duk da yake ina sauri amma.
Tasiu.
Karɓi takardar nan. Yanzu sauri nake yi. Kina ji?
Ina ji.
Abin da nake so shine ki samu wani ya taimaka ya samo miki maganin zazzaɓin cizon sauro. Da ya sha nan da nan zai samu sauƙi.
Allah ya sa.
Ina jin idan na tafi ba zan iya samun daman kiran ku ba don jin halin da kuke ciki. Don wayata tana da 'yar matsala. Taron ɗan kwanaki 2 ne kawai. Na ɗan makara zan tafi.
To, a da lafiya.
Kada ki daga hankalinki. Zai samu sauƙi insha Allah.
Insha Allah.
Na bar ku lafiya.
Allah kiyaye hanya. Ina son siyan wa'annan magungunan. A'a. Shin akwai wata matsala ne?
A'a, ina bin kwakwafin magungunan ne.
Me dalili?
Me yake damunsa?
Yana fama da zazzaɓin cizon sauro ne.
Ko an yi masa wani awo?
A'a.
Hajiya, ina ba da shawara da a yi masa awon don a tabbatar da zazzaɓin cizon sauro ke damu ne kafin a bashi wani magani.
Ba dole sai an yi wani awo ba. Mijina cikakken likita ne, kuma shi ya rubuta magungunan.
Na fahimce ki Hajiya, amma shi awon ya zama wajibi akan shi yaron.
Sunansa Tasi'u.
Ya haƙuri Hajiya, ina nufin ɗanki Tasu ya kamata a yi masa awon RDT na malaria.
Menene kuma haka?
Awon RDT awo ne na gaggawa kuma mai inganci don gano ƙwayar cutar malaria a cikin jini. Saboda haka yana da mahimmanci a gwada ɗanki don kar a bashi magani a bisa kuskure.
Ka ji kuwa abin da nake faɗa maka sosai? Mijina kuma baban Tasi'u cikakken likita ne, kuma shi da kansa ya rubuta waɗannan magunguna.
Ƙwarai kuwa Hajiya, na saurare ki da kyau.
To me yasa ka cika bar maganar ma? Kawai bayan takarda ta. Ba kai kaɗai ke da kemis cikin shiyar gaba.
Ayya, ni taimaka miki nake son yi. Shi wannan awon baya wuce mintuna 15 zuwa 30. Shin ba za ki fi samun nutsuwa in kika tabbatar da maganin da zai sha na cutar da take damunsa ne ba? Kamar yadda na ce, awon ba zai wuce mintuna 30 ba. Saboda haka, shigo ciki ki zauna sai a miki awon. Yauwa, sakamakon ya fito. Hajiya, sakamakon ya nuna negative, wato baya ɗauke da cutar malaria.
Negative yana nufin?
Tasu baya ɗauke da cutar malaria. Bari yanzu in baki maganin paracetamol wanda zai sa zafin jikinsa ya sauko.
Zazzaɓin cizon sauro gama gari ce, saboda haka Tasi'u yana fama da zazzaɓi, ciwon kai da rashin sa abinci a bakinsa. Dan haka ba abin da yake damunsa sai zazzaɓin cizon sauro.
Amma wannan ingantaccen awo ne kuma ya nuna baya ɗauke da cutar cizon sauro.
Me yiwuwa ƙwayar cutar ya ɓuya a jikinsa ne. Ina son ka bani hankalinka a nan. Kamar yadda na gaya maka, mahaifinsa ƙwararren likita ne, kuma shi ya rubuta waɗannan magungunan da kansa. Magana na ƙarshe, za ka bani magungunan nan ko kuma ka bani takarda ta in je wani wurin in saya.
Har da wai na ta suni. Ko an ce ba shi da lafiya? A sa warke da wuri. Don bikin ba da kyauta a makaranta ya kusa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. San da zuwa ne.
Yauwa, na gode uwar gida. Indo?
Na'am.
Kin ba shi magungunan na rubuta miki?
Eh, na bashi mana, amma har yanzu jikin bai yi sauƙi ba, zazzaɓin sai ƙaruwa yake. Gashi baya son cin abinci.
Sannu. Kai min jaka cikin uwar ɗaki, ki zo mu kai shi wurin likita da gaggawa. Sauri. Sannu.
Ah, I'm so sorry I kept you waiting. Dr. Ahmad.
Dr. Okashatu.
Kana lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Ya taro?
Taro alhamdulillah, taro an samu gagarumar nasara.
Madalla, madalla. Yaushe tukuna a gari?
Ranar na sauka. Yanzu nan na sauka.
Madalla, madalla. A'a, Malama Indo. Kuna lafiya?
Lafiya ƙalau muke, Dakta.
Kwana biyu.
Wallahi gaskiya kan kwana biyu ba a gaisa ba.
Babban mutum yaya? Oh my God. Me ke damun shi?
To. Yana fama da zazzaɓi. Daga ya ce na yana masa ciwo sai ya ce baya jin daɗin bakinsa.
Amma an ba shi wasu magunguna?
Eh, an bashi. Na rubuta wasu magungunan anti-malaria kafin na yi tafiyan nan kwanaki 2 da suka gabata.
Ko an auna jininsa?
A'a.
Eh,
Yaushe aka yi masa awo?
A wani kemis yaron kantin ya masa wani awon RDT na malaria.
Daga nan kuma fa?
Eh, awon ya nuna negative, wato baya tare da malaria.
Ma me yasa baki faɗa mini ba?
Ban amince da yaron ba. Sa'an nan kuma shi ba likita ba ne.
Indo, mutum ko ba likita ba ne zai iya yin gudun kuma fahimci abin da sakamakon ya fito da shi. Awon RDT yana da dogaro. Idan mutum yana ɗauke da cutar malaria za ta nuna, haka in baya ɗauke da cutar nan ma za ta nuna.
Gaskiya ne Dr. Okashitu, ya kamata a ce na tura ta a je a yi masa awon RDT maimakon rubuta musu magungunan da na yi. Awon da aka yi masa na ƙwarai ne. Tasiu baya ɗauke da zazzaɓin cizon sauro.
Tasiu, ko za ka faɗa min me yake damunka?
Ina jin sanyi kuma jikina na min ciwo.
Ko kana jin ciwo a cikin kunnenka?
Eh.
Ko kana jin zafi idan ka haɗi miyau ko ka ci abinci? Buɗe bakinka mu gani. Yawwa. Turo harshenka waje mu gani. Ahan, to rufe mu gani. Okay. Tare mu ji. Ya kamu da cutar mashaƙo. Wato lokuta da dama kamuwa da zazzaɓi ba shine mutum yana ɗauke da cutar zazzaɓin cizon sauro ba. Zazzaɓi wata alama ce da take nuna mutum yana ɗauke da wasu cututtuka a jikinsa wanda sai an yi awo za a gano cutar. Ku jira ni anan, bari in je in sa a kawo mishi magani.
To, Doctor, mun gode.
Babban saurayi, kar ka damu, za ka samu lafiya kaji? Insha Allah.
Wanda ya kasance gwarzon wasanni na bana shine Tasiu Ahmad.
Ina taya ka murna ko?